What's up, curious guys? Kafin 1986 likitoci sun yarda cewa wai jarirai ba sa jin zafi. Haka ne yasa ake iya musu tiyata ko kuma wani abu ba tare da an ba su alluran barci ko kuma na kashe zafi ba. Gaskiya bincike da abun mamaki. Kashi na 34. Gaskiyar da zan faɗa a ƙarshen wannan bidiyon zai baka mamaki. Ko kusa dalilin da yasa sojoji suke da wani abu kamar raga a saman hulan ƙarfen su? Wannan yana sa wannan hulan ƙarfen ya rage ƙyalli, musamman ma idan ruwa ya taɓa shi, saboda kada a samu a musu headshot. Duk za ka gwammaci ka yi rayuwa a yaƙin duniya na biyu ko kuma za ka ƙarar da sauran rayuwanka da mutumin da zai bayyana idan ka danna share sannan ka danna WhatsApp? Ko kun san cewa a ƙarni na 13 Pope Gregory the Fourth ya yanke hukuncin cewa a yaƙi duk wasu kuliya, saboda ya yarda cewa wai kuliya wasu makamin shaitan ne, wanda hakan ya sa aka dinga kashe kuliya da yawa, wanda kuma hakan ya saka ɓeraye suka dinga yin yawa kuma cututtuka suka dinga yin yawa. Ko ka san cewa cheetah za su iya baka gargaɗi idan ka yi typing na "well well well" a comment section? Ka gwada ka gani. Ko kun san cewa mutanen da suke son yin waƙa lokacin da suke yin wanka sun fi kasancewa masu yin barkwanci? Idan aka ce ka zaɓa tsakanin free wifi da kuma free food, wato abinci, wanne za ka zaɓa? Bar wasa. Nemi ilimi, yallaɓai.